Ni ma 'ya ce, littafi na takwas. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce, littafi na takwas. Yayin da littafin da ya gabata na bakwai mun dakata ne daidai inda kuka ta ci gaba da tana magiya akan ya zo su je gida su ɗauko ta, jikinta na bata Kaftin Aminu zai hukunta Baby. Banza ya da ita ya shige bedroom ɗin hankalin shi a tashe domin ya tsani kukan matar shi saboda bata da isasshen lafiya. Idan ciwon ta ya tashi wahala suke sha sosai, shi yasa ma yake tsaka taka tsantsan wurin ganin bai bata mata rai ba. Kukanta ta ci gaba da rairawa cikin falo ɗin, can ya ji alamar buɗe ƙofa. Ai da gudu ya fito. Sadiya ce ta nufi hanyar block ɗin Kaftin Aminu a guje, ya riko hannunta yana haɗa ta da Allah ta koma gida, amma ta turje sai ta tafi ta dawo da Baby, ita babu abin da zai hana ta dawo da Baby. To masu saurare, a littafin da ya gabata ko mun zo nan ko kuma har na wuce mu ko a dai gurin muka dakata. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, saboda azarbaɓi ne sani sai na wuce ba tare da na saya tun a baya ba. To sai mu ɗora kawai. Cikin zafin rai ya wanka mata mari, nan take ta yanke jiki ta faɗi tana fidda numfarfashi sama-sama kamar mai chronic asthma. Jikinta duk ya saki ta yi nauyi, duk ƙarfi da jaruntan shi ya kasa ɗaga ta. Ita kuma sai shure-shure take yi. Nan take ya kira wasu sajin guda biyu mata suka cicciɓe ta tare da shi cikin na uku sai cikin gida. Abunka da bariki har wuri ya cika ana ta kallon gulma domin tun da suke ba su taɓa ganin ta yi irin haka ba. Kowa a barikin ya san irin soyayya da ƙauna da ke tsakanin Kaftin Sadiq da matar shi, amma yau aka ga saɓanin haka. Nan take wasu maza ke faɗin ai tun da rana suka gan shi riƙe da wata yarinya har clinic ya kai ta. Maybe ma karuwan shi ne ta haifo masa su rinka ta kawo masa gida, shi ne fasadiyan ta mata wannan duka har ma ya haɗa su faɗa. Can wani army doctor da ke zama a hospital ɗin cikin barrack ya ba da tabbacin yarinyar da Kaftin Aminu take kama ba da Kaftin Sadiq ba. Kowa ya sani a menene duk yadda aka yi Kaftin Aminu ke da yarinyar. Haka aka ci gaba da cece kuce har Crut Peter ya ji ya ruga block ɗin Kaftin Aminu yana son bashi labarin abin da ya ji ana yaɗawa a cikin barikin. Yana shiga ya ci karo da Baby tsaye cikin falon wurin labule. Kwala kira ya fare. "Oga, Oga eh, where are you di? Oga, where are you?" Dama aiki yake a cikin desktop computer shi kaɗai a ɗaki. Ya sauke ya sanya wata jallabiya faraƙal. Peter ya riƙo hannun Baby. "You see, this pikin wey resemble you. Hey, she don cause big crown for outside people for this barrack. No matter at all. No better at all." Katse shi yayi ran shi a ɓace, still yana kallon Baby kamar zai haɗe ta dan baƙin ciki. "Tell me something, Peter. What did this say about her?" "That one na big matter, Oga Aminu. They just talk I am say you and Oga Sadiq give one lady belle. Na the pikin why she born. She come carry her come to your apartment, so do you beat the pikin black and blue. Oga Sadiq come carry her to his apartment for here. There Oga Sadiq start to dey fight with his madam because of this pikin." Yana nuna Baby wanda tun da yake bayani take zub da hawaye. Yaya malam ji yake kamar ya kama da wuta domin babban abin da yake gudu kenan gashi yau yau daga zuwan Baby ya faru. Tsinanniyar yarinya da ta shiga tsakanin shi da babban aminin shi daga zuwa ta shiga ibilisai kamar yadda uwarta ta mishi shamaki da iyayensu, haka Baby ke neman mishi shamaki da Sadiq ɗin shi. Sama ya haura a guje ɗauko jakar kayanta yayin da ya damƙi hannunta ya hanyar waje da ita. Kano State, Shagari Quarters. Tunda Ammi ta shirya da Alhaji babu bata wani sake labari na saɓani ya shiga tsakaninsu ba. Duk da abubuwa na cin fuska da wulakanci na faruwa a gare ta daga mijin nata, wanda duk makircin uwar gidan shi Hajiya Mariya ne, hakan bai saka ta karaya ba. Da taimakon Allah da taimakon Baba Mairo da ke ɗaura ta akan hanya a kullum ta zame mata uwa da uba, har take tunanin ba ta labarin rayuwarta ko don shawarwarin da za ta taimaka mata da shi. Lokaci na tafiya ta cinye sati ɗaya na amarci da daɗi babu daɗi, domin dai wata rana ko breakfast Alhaji Habu baya yi a gidanta. Da ya tashi bacci zai yi wanka ya nufi gidan Hajiya Mariya, nan zai yi breakfast ɗin shi ya nufi wurin aiki. Ita da saka shi a ido kuma sai 10 zuwa 11 na dare. Wani lokacin har 12 ma ya dawo da excuse kala-kala, wai ayyuka suka yi mishi yawa a ofis ko meeting. Tun abun na damunta har abun ta daina Ta haƙura ta zuba masarautar Allah ido. Aka raba girki wanda biyu biyu, amma sai ta share sati wata ran bai kwana a gidanta ba. Sai ya in ya zo ya leƙa ta ya koma wani lokacin. Abun mamaki ma yanzu da ya shigo za su shiga faɗa kaman karnuka, har sai ya bar gidan sai ta ji tana mugun son ganin shi. Abun duniya ya ishe ta. Wata rana ta shirya ba da sanin shi ba ta nufi gidansu na wurin Umar masu gida, na wurin uwar masu gida can don neman shawara. Tsautsayi ya sa Alhaji Habu ya ga fitowanta daga mota ta shiga gidan. Ba ƙaramin ɓaci ran shi yayi ba, domin ya jima zuciyar shi na saƙa mishi abubuwa da dama akan Ammi bata daina bin mazan banza ba da auren shi. Shi yasa ma ya lura yanzu bata damu da haƙƙinta a wurin shi ba. Ai kuwa za a yi ta ta ƙare, domin ba zai iya ci gaba da zama da karuwa ba. Janta yake wancan ɓangaren kenan. Janta yake a ƙasa, hannun shi ɗaya jaka, hannunsa ɗaya kuma ita. A haka har ya nufi block ɗin Captain Sadiq, ya tura ƙofar a fusace tare da cillo Baby tsakiyar falon. A lokacin ƙira'a ke tashi cikin falon, Captain Sadiq rungume da matar shi yana shafa mata turaren fusuku. Dama tana da matsalar jinnu. Ko da aka cillo Baby ji kake garam ta haɗe kai da royal cushion da ke falon, tunda ba nauyi ne da shi ba suka yi baya tare. Kaftin Sadiq ya ɗago jajayen idanuwan shi yana kallon yaya malam cikin ɓacin rai. Shi ma kallon nashi yake har zuwa wani lokaci Kaftin Sadiq ya ɗauke idanuwan shi yana ci gaba da tofa masa Sadiya addu'o'i. Ya malam ya ce, saboda kai yau suna na ya ɓaci cikin barikin nan. A dalilin abin da ka aikata mutunci na ya zube a barikin nan. Ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da zan faɗa maka. Tunda ka mun shishige cikin lamurana, zan nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne. Ga ta nan na kawo maka, daga yau babu ni babu ita, kai duk yadda kake so da ita, tunda ban isa ta yi laifi in hukunta ta ba. Ni diyata a mun iko da ita, ni da ‘yar da na haifa. Baka san komai a kanta ba, baka san ya aka same ta ba, baka san lokacin da aka haife ta ba, baka san pains and agony da na yi going through cause of her ba. Yana nuna Baby, a dalilinta na rasa family na, kowa nawa, na zama maraya, na fi ƙarfi, na zama maraya na ƙarfi da yaji a dalilin wannan shegiya tsinannen yarinya wacce ba za ta gama da duniya lafiya ba. Wallahi yadda kika saka na aikata abin kunya a duniya, ke ma sai Allah ya nufe ki da aikatawa, sai kin haife kin goya kin yi insha Allah. Kai kuma na dawo kanka, wallahi idan ka sake ko da wasa ka tuƙaro ni da maganar wannan idiot ɗin, wallahi hukunta ka hukuma ce ma za ta raba mu, bari ka ji. Ya juya ya fita. Baby ce ta bi bayan ya malam a guje. Captain Sadiq ya daka mata tsawa. "Where the hell are you going to?" A razana ta dawo ƙasa ta zauna, sai da ta yi fitsari a wandonta saboda ruɗewa, ta ma rasa me take ciki. Ya ɗauki lokaci mai tsayi kafin Sadiya ta dawo hayyacinta, ta bacci ya ci gaba da. Ko da ya duba agogo ƙarfe 9:40, ɗaukan ta yayi zuwa bedroom nasu ya gyara mata kwanciya, sannan ya dawo wurin Baby da ke dunkule gefe ɗaya. Alama ya yi mata da hannu da ta zo. Cikin kaɗuwa ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ƙasa. Lokacin ya lura ma ta yi fitsari a zaune. Fasa magana ya, ga ɗaki can, ki ɗauki bag naki, idan kin shiga ki fara yin wanka, sai ki canza kaya ki kwanta. Miƙewa ta yi ta kama hanya zuwa ɗakin. Kwanciya ya yi saman kafet yana tunanin maganganun ya malam, domin sun ƙunshi wani sirri mai girma da yake ɓoyewa. Iya tsawon shekarun da suka kwashe da shi bai taɓa sanin kowa nashi ba. Abu ɗaya ya sani, baban shi ya rasu. Baya ga wannan bai san asali kowane ɗan uwa nashi ba. Idan ma har ya fahimci inda maganar ya dosa, ciki ya ma wata kenan ta haifi mai yarinya. A dalilin hakan ya rabu da iyayen shi, bai sake waiwayensu ba. Idan har hasashen shi ya zama gaskiya, ba a san ran shi ya taho da ita barikin ba, shine dalilin da yasa yake ƙoƙarin ɓoye ta kada kowa ya sani. Murmushi yayi, babu komai, insha Allah zai riƙe Baby ya mata gata kamar kowace ɗiya, domin ita ma ya ce wacce ya san nan gaba sai an yi alfahari da ita. Wanka yayi sannan ya kwanta, shi ma bacci ya ɗauke shi cikin tunani. Tunda suka tashi sallar asuba ya lura da zazzaɓi ta tashi, domin haka bai fita masjid ba. A gida ya yi sallah, ya mata wanka tare da haɗa mata tea ta sha tare da magani, sannan ya gyara gidan. Ko da ya leƙa ɗakin Baby ta tashi ta yi sallah, ya ce ta dawo wurin Sadiya zai fita. Ya shirya ya fita cikin barrack domin suna da aiki a wannan lokaci. Ganin Baby ya sa Sadiya ta warware sosai, ta tashi suka shiga kicin tare suka haɗa abin da za su ci. Bayan sun kammala ne ta yi ma Baby wanka, ita ma ta yi tare da cin kwalliya, suka dawo falo suna kallo. Can ta ce, "Wai ya sunanki?" Ta ce, "Baby." Murmushi ta yi, Baby ai ba suna bane. Ta ce, "Tun da aka haife ni Baby ake ce min, har a school ma da sunan nan nake amfani." Ok, kin taɓa yin school ne? Eh, a Kano lokacin ina wurin Amina. Yanzu ina Amin naki? And me yasa ta barki kika dawo nan? Amina tana Kano. Ta canza gida ne mai kyau, ta yi aure, shine mijinta ya ce a mayar da ni wurin papana. Lokacin ta fahimci lalle ba ta hanyar aure aka haifi Baby ba, shi yasa da mahaifiyarta za ta yi aure ta dawo da ita wurin Kaftin Aminu. Babu shakka shine mahaifinta kenan. Amma menene dalilin shi na nuna mata ƙiyayya haka? Wannan amsa a bakin mijinta za ta ji idan ya shigo. Tambayoyi ta shiga yi ma Baby akan karatu da ta yi. Ta gane Baby na da ƙoƙari sosai ta fannin addini kuwa babu abin da ta sani. Zuwa azahar ta shirya abinci cikin basket, ta ɗauro a baya saman English wears ɗin da ke jikinta. Ta yane kanta da ƙaramin veil ɗin shi. "Baby, ki zauna, zan kai ma uncle abinci office, yanzu nan zan dawo, kin ji? Kar ki fita ko ina, kin ji?" Ta ce, "To, sai kin dawo, aunty." Ko da Sade ta isa ofis ɗin nasu, suna ta faman aiki. Ta gaisa da sauran abokan aikin mijinta cikin wasa, amma banda ya malam wanda ko gaisuwanta bai amsa ba, bare ya biye wa shirmensu. Bata wani ɓata lokaci ba ta aje mai abinci ta dawo gida saboda Baby da ke ita ɗaya a gida. Ko da ta shiga, Baby na zaune tana kallon Cartoon Network inda ake fim ɗin Sofia the First. Sai dariya take ƙirƙirewa. Ganin ta hakan ɗin ya faranta ran Sadiya sosai. Sai zuwa yamma Kaftin Sadiq ya dawo. Bayan ya yi wanka ya ci abinci, suka tattauna da Sadiya akan yadda ya malam zai mishi jiya. Kamar ta ba shi goyon baya 100% na su riƙe Baby da amana, har take sanar da shi ta fara karatu kuma she's very brilliant. Sai dai fannin karatun addini ba ta da sani. Ya ce, "What's your suggestion now?" Fuskan shi ya shafa. "Honey, tunda akwai school cikin barrack and she can read and write, kawai ta shiga cikin 'yan primary six su yi common entrance tare, exams tare. Kaga idan ta dawo zuwa ƙarfe 4 sai ta rinka shiga masallaci tana ɗaukan karatu tare da sauran yara ko?" Murmushi ya yi saboda abin da ke zuciyar shi kenan, amma ya bata zaɓi. "Ok, zuwa gobe zan yi komai a fara insha Allah." Abin da akwai kuɗi. Kaftin Sadiq ya yi duk wani abu da yake shige da fice a cikin kwana aka sama ma Baby admission Common Primary School. Da yake suke ba da uniform da writing material, yasa ba a wani bata lokaci ba ta fara zuwa abunta. Ranar farko abun ya zame mata sabon abu tunda ta kwana 2 bata shiga class ba. Sannan wannan private ne akan wanda ta yi a Kano government school. Karatunta akwai bambanci sosai, amma a hankali take fahimta. Da ta dawo school ta ci abinci ta yi sallah, Sadiya ke mata lesson a gida. Zuwa ƙarfe 4 ta shiga Islamiyya. Idan ta dawo da dare, Kaftin Sadiq ke biya musu ita da Sadiyan gaba ɗaya. Hankalin Baby kwance, bata da matsalar komai, tana samun kulawa sosai wurin Sadiya da Kaftin Sadiq, wanda kowane lokaci da ya dawo ofis yana gida idan ba masjid ya fita ba, sai in wani aiki ya kai shi cikin gari ko kuma wani gari shine suke zaka gansu su biyu abunsu. Sadiya bata da irin munafuncin nan na matan barrack, babu ruwanta da shiga block ɗin kowa, tana gidanta, bare a zo a turnuƙe ta ta yi gulma ko kuma munafuncin wanda aikin yawancin matan bariki kenan, da an tura mazajensu wani gari wurin aiki sai a kafa can ba na gulma da munafuci akan turke-turke har a yi faɗa. Ya malam kuwa bai sake bi ta kan Kaftin Sadiq ba bare Baby. Ko da kuwa sun haɗa a ofis ɗin, sallama kawai ke shiga tsakaninsu tun Kaftin Sadiq na damuwa har abin ya fice masa a kai. Yanzu Baby ta zama face da ita, ta yi haske, ta yi kyau. Ta ma mayar da hankalinta kan karatu sosai, aikin gida ma ba a barta a baya ba, tare suke da Sadiya har ta saba da mutane da dama cikin barrack ɗin saboda tana da natsuwa sosai. Sadiq duk weekend zai tura ma Baby gidan ya malam ta gaishe shi, amma da kuka take dawowa saboda zagi da cin mutunci sai abin da ya manta. Alhaji Habu bai zame ko ina ba sai gida. Ya tambaya Baba Mairo tun wani lokaci Ami ta fita, ta ce bata jima ba ta ci gaba. Gaba ya yi da Safa da Marwa, shiru shiru bata dawo ba har dare. Can wurin Umar masu guba. Can wurin uwar masu gida kuwa, bayan ta gama sauraron ƙorafin Ammi, shawara ta bata da ta ɗaɗɗaka kwalban turare ƙarami har ya zama gari. Kullum tana barbaɗa ma Alhaji Habu a cikin abinci, abun sha har ya ƙare. Wato slow poison. A hankali zai rinƙa caccaka hanjin shi har su katse, ya mutu cikin ruwan sanyi, babu ma wanda zai tuntuɓa.
Tunda abun zai ɗauki lokaci kafin ya rasa ran shi. Cike da farin ciki suka kai. Ƙarya nake yi, hakan ba zai faru ba. Allah ya sa ma ba ku gane abin da na faɗa ba. Tana sallama ta ji muryar Alhaji Habu yana faɗin, "Ki koma gida uwan da kika fito." Dama ta san za a yi haka tunda ta shigo ta ga motar shi cikin gidan, saboda lokuta da dama idan ya riga ta dawowa gidan zargi iri-iri babu wanda baya mata. Ranta ɓace ta bashi amsa, "Babu inda zan tafi domin ba wani gida da ya wuce na aure na." "Ashe ke ɗin matar aure ce? Kike yawo kwararo kwararo gidan karuwai neman mazan banza, kin raina ma mijinki ko?" "Dakata Alhaji Habu, na gaji da wannan cin fuska naka. Har tsawon wani lokaci ne zan zauna a gidanka kana kunsa min bakin ciki kala kala? Na safe daban, na dare daban. Shikenan kuma bana da halin fita sai zargi." Baba Mairo ce ta fito domin abun nasu ya koma ba ta haushi, tun yana ba ta mamaki su kenan kullum cikin fada kamar ba auren soyayya suka yi ba. Kallon Baba Mairo yayi, "Ki faɗa mun tsakaninki da Allah, wace macen arziki za ta rinka zuwa gidan karuwai da dare da aurenta?" Shiru ta yi domin bata gane ma inda maganar ya dosa ba. Ami ta ce, "Na tafi, sai ka yadda ka ga dama da ni. Aure ba dole ba ne wallahi, wannan ƙaddaran auren naka na rashin yanci." "Ni kike faɗawa haka?" "An faɗa idan ka cika haihuwar o." Baba Mairo ta rufe mata baki. "A'a, kul kul, na hane ki daga harshe akan namiji. Ki bari cin mutunci da tozarci ba naki ba ne. Me kike nufi da cikin iyayen shi? So kike ki ja ma kanki tsinuwa da fushin Ubangiji? Kin yi kuskure, kar ki ƙara." "Kyale ta Baba Mairo, ni ma ina gaji da zama da karuwa mara asali da tarbiya. Sallaman ta zan yi. Idan kana yi wa darajar iyayenka Alhaji, kada ka yanke hukunci cikin fushi, a yi haƙuri. Idan rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Kai ne babba a kanta, don darajar Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ka tafi har zuciyarka ta yi sanyi." Tana magana ne tana nuna mai hanyar waje alamar ya je. Ammi ta tare ƙofa, "Baba Mairo, idan kin ga ya bar gidan nan da takardar sakina, dole yau ka sauwaƙe mun wannan ƙaddararren auren nashi." Jinta. Kina jinta? Kina jinta ko Baba Mairo? "Alhaji, idan har na isa da kai, dan Allah ka fice a gidan nan." Jiki a sanye ya fita daga falon, ya shiga motar shi tare da kife kai da steering mota. Baba Mairo ta fuskanci Ammi da kyau. "Yau zan sanar da ke wani sirri da baki taɓa sani ba, wanda ya zama dole ki sani domin na ga kina ƙoƙarin wuce gona da iri." Cike da mamaki Ammi ta ɗago idanuwa tana kallon Baba Mairo, wai yau Baba Mairo mai aikin wanke-wanke, shara da girki ke gaya mata baƙar magana. "Ni Maryam uwa ce ga Abubakar, idan baki sani baki sani, yau uwar shi ta sha nono ta saki na kama. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyar shi marigayiya Hajiya Saratu." Mamaki, tsoro da fargaba suka cika zuciyar Ami. Idan har maganan da Baba Mairo take faɗi gaskiya ne, menene hikimarta na zuwa gidan nan a matsayin 'yar aiki? Dafa kafaɗan Amma ta yi, "Na san abin da kike tunani sarai. Na zo gidanki a matsayin 'yar aiki, yanzu kuma na ce ni goggon mijinki ce ko? Abin da ya faru lokacin da Abubakar ya zo wurina da maganar aurenki, babu abin da ya ɓoye mun akan rayuwarki, wanda na tausaya miki matuƙa domin ƙaddarar ki babba ce. Dole sai akwai babba a tare da ku domin ɗaukan ki akan hanya a ɗaura ki. Shi ne dalilin da ya sa na ƙasƙantar da kaina a matsayin 'yar aikinki, amma yanzu na lura kina neman watsa mun ƙasa idanuwa." Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Na tuba baba, na tuba, na bi Allah, wallahi ba zan sake ba, dama son zuciya ne da ruɗin shaiɗan, amma ai shi ma yana da laifi baba. Ba kya ganin yadda yake abubuwa cikin gidan nan, idan ya fita sai ta mai daɗi yake dawa? Kwantar da hankalinki, duk ina sane kuma makircin Hajiya Mariya ne. Dama idanuwa na zuba in ga iya gudun ruwan shi, amma yanzu ya zama dole in tsaya in tsawata mishi kuma mu tashi tsaye da addu'a da neman taimako. Na gode, na gode, na gode Baba Mairo, Allah ya ƙara girma ya biya ki. A gaskiya kin tafka babban kuskure a rayuwarki da har kika biye wa son zuciya tun lokacin abun nan da ya faru da kika koma kika haihu gaban iyayenki. Da baki koma gida kika haihu a gaban iyayenki ba, amma kuruciya da wauta ya saka ki kika shigo bariki kika haihu kin kasa kula da ita. Wallahi Hadiza, idan kina son ganin daidai a rayuwarki, a aurenki, ki gaggauta neman gafarar iyayenki. Duk inda baby take ki sanar da ita gaskiya ko ke wace ce a wurinta, sannan ki bata haƙuri." Tana kaiwa nan ta shige ɗakinta. Kuka sosai Ammi ta yi domin ta san gaskiya Baba Mairo ta faɗa mata, tabbas ya zama na dole ta tafi ganin iyayenta bayan shekaru 11 da faruwar wannan lamari.
Ɗakin Baba Mairo ta shiga ta duka har ƙasa. "Baba, ki yafa mun, na ɗauki shawarar ki, don Allah ki mishi magana mu tafi tare har da ke gaba ɗaya domin samun sassauci a wurin mahaifiyata. Duk da Allah ya ɗauki ran malam, zan so mu je tare da baby idan har tana cikin garin nan." "Shikenan, ki tafi ki watsa ruwa ki kwanta. Yanzu zan kira shi a waya, da safe za mu yi magana." Gyaɗa kai ta yi. Alhaji Habu na barin gidan ya nufi gidan uwar gidansa, can ya kwana, dama abun da take so kenan. Da safe da zazzaɓi Ami ta tashi saboda kuka da ta sha, duk da haka tun da asuba ta shiga kicin ta haɗa breakfast, ko da Baba Mairo ma ta fito Ami ta kammala komai. "Hajiya, me yasa baki bari na yi aiki na ba?" Murmushi ta cikin jin kunya. "Baba, matsayin uwa fa kike a wurin mu, bai kyautu ki shiga kicin ina zaune ba, ko a baya da haka ya faru rashin sani." Ita ma murmushi ta yi ta nemi wuri ta zauna a falo. Cikin babban tire Ami ta haɗa mata breakfast nata, nan za ta ci ko akwai a kai a ɗakin. "Kawo nan mu ci tare mana, ɗiyata." Cikin jin kunya Ami ta zauna suka ci breakfast tare da Baba Mairo, tana ƙara kwantar mata da hankali. Zuwa ƙarfe 10 daidai Alhaji Abu ya shigo gidan da sallama, ɗakin Baba Mairo ya fara shiga. Da suka yanke da Ammu na zuwa ɗakin Baba Mairo ya fara shiga suka gaisa. Ta gabatar mishi da shawarar da suka yanke da Ami na zuwa Kumbotso wurin iyayenta. Ya ce ai dama tun kafin ma a yi auren ya so su tafi, bata amince ba. Zai shiga ya ji ta bakinta. Ya haura sama, lokacin Amina gyaran kaya cikin wardrobe. Ya rungume ta yana shakar kamshin jikinta. "Ki haƙuri da ni, ban kyauta ba, sharrin shaiɗan ne. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Sai daɗin baki yake mata har ta haƙura suka sha soyayyansu na safe. Ba za ku fa ji a bakina ba fa, don na ga son gulma ne da ku irin sassafen nan. Me ma ya kawo ku da sassafen nan? Bayan komai ya lafa ne ya ƙara tuntuɓar ta da maganar zuwa gida, ta nuna amincewarta a santa a tafi da baby. Ya ce zai tuntuɓi Kabir, babban ɗan Malam Saminu, ya ji idan baby na cikin garin Kano. Ko da suka ya kira wa Kabir ya sanar da shi duk yadda suka yi da yawa malam a ranar, yanzu haka ma bashi da masaniya inda ya kai yarinyar. Ya ce ya tura mai nambar ya malam zai yi waya da shi suka yi sallama. Bai sanar da ita ba domin ya fi son sai ya gama dukkanin binciken shi sannan ta sani. Ba ɗauki lokaci ba namban ya malam ya shigo wayar Alhaji Habu. Ya yi saving, a lokacin ya kira shi har ta tsinke bai ɗaga ba. Ya sake kira, bugu biyu ya ɗauka. Alhaji Habu bakin shi rawa yake wajen ɗauke da sallama ya ce, "Ina magana da Kaftin Aminu ne?" Ya amsa da eh. "Na san baka san mai magana ba. Zan so ka bani aron hankalinka mu yi magana ta fahimta. Idan zaka tuna, watanni 5 da suka wuce a Kano, ranar Juma'a da dare wani mutum ya yi sallama da kai ya kawo maka yarinya baby wacce jininka ce." Huci ya malam ya fara yana faɗin, "Okay, na fahimta. Wulakancin da ka mun a Kano bai ishe ka ba har sai ka ƙara kirana a waya don ka tozarta ni. Wai ma menene haɗin kama da yarinyar da har zaka shiga maganar da baka san mafarin shi ba? Duk da ban san mafarin zancen ba, babu abin da ban sani ba tsakaninka da Ammi, domin ita ce matar da muke aure yanzu." Katse shi, "Kana nufin Ammi ta yi aure kuma tana cikin Kano?" "Tabbas, ko ranar da na kawo baby tare muke da ita cikin mota. Shawara ɗaya zan baka yanzu, duk abin da kake yi ka bar shi, mu haɗu a Kumbotso gobe kuma ka zo da baby." "Wait, wait. Are you ordering me? Who I am?" "Shawara ce, idan ka ɗauka ruwanka. A word is enough for the wise. The words of the elders is word of wisdom." Kit, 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 kit ya katse kiran. Da mamaki ya malam ke bin wayan da kallo. Yanzu kamar shi kaftin wani banza ke gaya masa magana har da kashe masa waya. Yanzu da gaske Ami yar uwar shi ta yi aure tana cikin Kano? All that will Allah bai taɓa haɗa su ba? Gida babu wanda ya kira shi ta ce an ga Ammi, bare ya samu labarin aurenta. Haka na nufin tun da ta bar kemis ɗin nan bata koma gida ba kusan shekaru 11. Wurin wa ta zauna tsawon shekarun nan? Wurin wannan alhajin kawai zai samu wannan amsoshin da yake ma kanshi tambayan. Amma idan sun haɗu me zai faɗa mata bayan ya ɓata mata rayuwa? Yanzu idan ya bi su Kumbotso ai asirin shi ya gama tonuwa a cikin duniya. Ni ko na ce ya malam da kunyar lahira ai gwara ta duniya ko? Da wani fuska zai kalli Kaftin Sadiq ya ce yana son amsa baby ya kai gida? Kai gaskiya babu inda ma zai tafi. Ya ɗauki alƙawari ba zai bari wannan magana ya fito ba. Yanzu wannan ɗan iskan alhajin na son tona masa asiri. Sake-sake rinƙa yi cikin ran shi har ya yanke shawara ɗaya.
Ya canza layi kuma ba zai koma Kumbotso ba don baya da niyan zuwa. Kuma bai ga wanda zai kai shi ba. Da dare bayan Alhaji Abu ya dawo daga wurin harkokin shi, ya sanar da su yadda ya da ya malam. Baba Mairo ta ce mai zai hana su bashi kwana 2 su gani ko zai kira, idan har bai kira ba sai su shirya su tafi kawai. Su duka suka yi na'am da wannan shawara da baban ta kawo. Shiru shiru ya malam bai kira ba, bai kira Alba. Alhaji Habu ya kira wayar shi ya ji ta a kashe. Haka ya haƙura ya ƙyale shi, da yake gidan Hajiya Mariya yake da kwana, shi yasa ma bai kira Ammi ba har ya gama kwananta 2 ya dawo gidan Ammi. Baba Mairo ta tambaye shi ko ya samu ya yi magana da ya malam, ya sanar da ita yadda suka yi. Ta ce a ƙyale shi kawai, gobe su shirya su tafi. Da kanta ta kira Amin ta faɗa mata gobe za su tafi, idan akwai abin da take son saya na tsaraba ta mishi kuɗi, ta amshi kuɗi wurin mijinta ta shiga kasuwa yau. Bata da wani kuzari, tana zulumin haɗuwarta da Umma da ya Haidar, shi yasa ko da ya bata kuɗi ma komai bata siya ba, ta saka cikin handbag. Haka haka ta kwana jikinta babu ƙwari, duk da Alhaji Abu ya yi noticing yanayinta sai bai ce da ita komai ba. Da safe suka shirya tsab, Baba Mairo ta ce Ammi ta ɗibi kaya domin yanzu za su barta ko kwana 2 ne ta yi da ‘yan uwanta su gana. Jiki babu ƙwari ta ɗiba bai fi kala 2 ba na dogayen riguna da hijab da suka shiga mota. Alhaji Habu ya ja mota tana gefen shi, Baba Mairo na gidan baya, suka ɗauki hanyar Kumbotso. Ko da suka isa an samu canje-canje, da ƙyar dai ta gane hanyar gidan nasu, wanda ya kama an yi ginin bulok da bulok, yanzu an shafe da siminti amma ba a yi fenti ba. Hawaye ya fara tariya a idanuwanta saboda tunawa da mahaifinta. Baba Mairo ta riƙo hannunta, ki kwantar da hankalinki domin abin da ya faru ba laifinki ba ne, ƙaddara ce. Share hawaye ta yi suka shiga da sallama. Aka bar Alhaji Abu cikin mota. Tsakiyar gidan 'yan mata biyu ne da wani yaro wanda ba zai wuce shekaru 8 ba suna cin abinci tare. Can daga cikin wani rumfar kuma wasu mata ne su uku saman tabarma suna hira. Ɗayan ta amsa sallamar nasu tare da miƙewa tsaye tana faɗin, maraba da baƙi, samu sannun ku da zuwa. Ku iso nan ya fi inuwa, ke Hadiza ɗauko tabarma cikin ɗakin babanku. Sai da gaban Ammi ya ba da dam, domin ba kowa ba ce take wannan magana illa Nafisa matar ya Haidar, yarinyar da aka kira da Hadiza sak ya Haidar. Kan Ammi a ƙasa suka ƙarasa wurin da aka nuna musu. Ai nan take sauran matan suka miƙe a razane, ɗayan tana faɗin, wa nake gani kamar Ammin malam ƙarami? Sai lokacin ta ɗaga ido ta gane mai maganar Mama Ladi ce. Ɗaya da ke kusa da ita kuma umman su ce, kuma mai ƙarfi ya kwashe ma Ammi. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace ma Ammi. Yi take babu ƙaƙƙautawa. Yarinyar da ta tafi kawo taburma ta dawo ta shimfiɗa. Baba Mairo ta riƙe hannun Ammi suka zauna ta ce, ina yininku? Mun same ku lafiya? Nafisa ta amsa da lafiya lau, sannunku. Sai ga yarinyar ta dawo ɗauke da kwanon sha cike da ruwan randa mai sanyi, ta ajiye musu ta koma wurin cin abincinta. Mama Ladi da Umma suna tsaye kowanne da abin da yake sakawa cikin zuciyar shi. Baba Mairo ta ce da alama ba ku yi farin cikin dawanta ba ko? Mama Ladi ta ce mun fi kowa farin ciki domin shekaru da dama sun shuɗe. Mun daɗe muna roƙon Allah ya bayyana da ita cikin ƙoshin lafiya duk inda take har Allah ya ɗauki ran mahaifinsu. Na yi wani auren yanzu haka na man nan ma na zo duba, yanzu hakan nan ma na zo duba su ne. Allah ya sa da rabon zanganta ne ya sa na zo. Ta nuna Umma, kin ga ummansu tun da aka rasa wannan yarinya bata sake samun kwanciyar hankali ba. Yau ciwo gobe lafiya. Abin da ma ya ƙara tayar mata da hankali shine yadda babansu mai sunan Malam ya rabu da gida, babban wansu kwata-kwata kusan shekaru 8 kenan rabon shi da ƙauyen nan, yana can kudu wurin aikin soja. Idan an yi magana ya ce aiki ya hana shi zuwa. Sai godiyar Allah tunda ɗan uwan shi ya Haidar na kula da ita sosai da matar shi Nafisa. Babu Mairo ta ce Allah ya ji kan malam da rahama ya kyauta makwancin shi. Allah ya sanya wa Haidar ɗin albarka ya shirya mishi zuri'a, ko kuma Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Shi kan wannan ya malam Allah ya la'ance shi ya tozarta shi duniya da lahira. Amin, Ammi ta amsa.
Umma da tun da suka shigo bata ce komai ba, ta ɗaga idanuwa ta kalli Ami da Baba Mairo. Saboda me zaki wa ɗana wannan mugun adar? Saboda shine silar duk abin da ya faru da kowa kuma yake kan faruwa a yanzu, cewar Baba Mairo. Zan so ku bani dama a yi wa mijin wannan yarinya iso ciki ku gaisa, sannan ku ji komai a bakin shi. To, ni kuma za ku bani dama ne ku jira ni ko kuma wani damar za ku bani? Ni dai ku bani daman da ya kamata. Ta, sai mu dakata nan gurin, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance tsakanin Umma Mairo da Umma Kulthum. Haka ne sunan jarumanmu? Ni dai na manta dai. Ku danna min subscribing kana ku danna kararrawar sanarwa. Kuma fa ku min like, dan like ɗin yana sa abun yayi yawo. Don Allah ku mini, tunda har da ake iya ji ma like ɗin ne kawai baki ba, don Allah ki. Ni ma ya ce, littafi na 8. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai.